Sunana Miriam A. Sherry, ni 'yar ƙasar Ireland ne, kuma na ƙware ne akan fannin harkar likitanci. Kuma alhamdulillah na samu dama na karɓi addinin nan na Islam. To tambaya na kuma ita ce, mahaifina bai samu ya samu wannan daman ba, kuma an ce shirka shine babban laifi. To ina so in sani ko akwai wani addu'a da zan yi wanda zai sa a goge masa zunubansa saboda ya samu ceto gobe kiyama.
Kanwata ta yi tambaya ta ce, alhamdulillah ta samu ta karɓi addinin Islam. To sannan kuma ta ce ba a yi dace ba, mahaifinta ya mutu yana mushriki. To tana tambaya ko da akwai wani addu'a wanda za a dinga yi a samu a yafe masa laifinsa. Kanwata, Qur'ani ya faɗi a Suratul Nisa sura na 4 aya na 48 da Suratul Nisa sura na 4 aya na 116, idan Allah ya ga dama zai iya yafe kowane zunubi, amma laifi na shirka Allah baya yafewa. Saboda duk mutumin da ya shirka to hakika ya yi babban laifi. To da za a ce mutum zai yi shirka sannan kuma kafin ya mutu sai ya tuba ma Allah, to insha Allah Allah zai yafe mishi. Amma kuma in ya mutu a mushriki, to wannan ya zama kaddararsa ya shiga wutan jahannama, kuma ba wani zaɓi. Kuma hakan an faɗa a Kur'ani lokacin da Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim da ya yi addu'a wa mahaifinsa wanda mushriki ne, to sai aka saukar da aya cewa idan mutumin yana nan a raye za ka iya roƙon Allah da ya sa ma iyayenka wannan shiryan, ko babanki ko kuma mahaifiyarki ko ɗan uwanki, akan Allah ya shiryar da su hanya madaidaiciya. Amma in suka mutu suna mushrikai, kuma har ka san sun mutu a matsayin mushrikai, to ba za ka musu addu'a ba. To sai dai ki yi addu'an akan ya Ubangiji, ya Ubangiji na Allah Maɗaukaki, ka sanya 'ya'yan da na haifa su kasance musulmai masu mika wuya zuwa ga Allah. Kuma shine addu'an Ibrahim alayhi salam. Kin ga shi ma mahaifin shi ya kasance mushriki, to yakan yi addu'a a Suratul Ibrahim sura na 14 ayoyin kusa da ƙarshe, yakan yi addu'a akan Allah kamar da 'ya'yana su kasance masu mika wuya zuwa ga Allah, wato musulmai. To kuma Allah ya azurta 'ya'yansa da shirya. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.